Yarinya ba za ka tallafi 'yan uwanta da kuma
Wannan kuma dai ganin dama ne, in na ga dama in taimake su, in ban ga dama ban taimake su.
In tambaye ka mana. A ce a yanzu ni matanka ina karɓan salary da ya fi naka. So kana expecting ina in taimake ka ko?
To tsaya yanzu, baya wani magana na gaskiya.
A'a, I want ina son ansan saya, ina son ansan eh ko a'a ne.
Tsakani da Allah yanzu, tsakani da Allah yanzu a ce A ce to barkan ku dai jama'a, abokan hulɗa da ma masu sauraro, muna muku barka ga warhaka. A yau mun zo don mu tattauna akan wani batu wanda yawancin maza suna jin haushi idan aka ɗauko shi, mata kuma suna jin tsoro ko kuma jin shakka idan an ɗauko shi. Mecece maganar a nan? Shin haƙƙin miji ne ya kula da dangin matarsa ko kuma a ce iyayen matarsa? To a yau ma kullum muna tare da ita naku kamar kullum, wanda za mu tattauna kan wannan batun mu ji ya maganar yake a ɓangaren su mata.
Ni a gani na, idan ka aure ni ya kamata ku kula da 'yan uwana da kuma iyayena. Saboda ka aure ni, sun haife ni, kai kuma ka zo ka aure ni. So dole ka tallafa musu yadda kake tallafa ma family
To kin ga kin riga da kin yi magana ma. In ka aure ni ya kamata ka kula da ni. Ai ke ɗin ne na aura, ke na biya sadaki a kanki. Ban biya sadaki da danginki ba, ban biya sadaki ga 'yan uwanki ba. Kuma ni a gani na ma ina ganin kamar na taimaka wa iyayenki ne. Saboda duk wasu nauyi da ɗawainiya da ke kansu a kanki, da ke kansu a kanki.
Yadda suke min kai kake yi.
Eh, amma ai
Amma da suke min ɗawainiyan kai ne kake yi. kake yi ɗawainiyan.
Amma dai Amma dai kuma me ake ciki bai zama dole bane a kaina.
Ya za a yi ka aure yarinya ba za ka tallafi 'yan uwanta da kuma iyayenta Ta yaya zama ganin In tambaye ka mana.
Wannan kuma dai ganin dama ne, in na ga dama in taimake su, in ban ga dama ban taimake su. Eh.
A ce a yanzu ni matanka ina karɓan salary da ya fi naka. So kana expecting ina in taimake ka ko?
To tsaya yanzu, baya wani magana na gaskiya.
A'a, I want ina son ansan saya, ina son ansan eh ko a'a ne.
Tsakani da Allah yanzu, tsakani da Allah yanzu a ce eh, a ce eh kina karɓan.
Ina son ansa eh ko a'a ne kawai nake so.
Wannan tambayar taki zan amsa ta da tambaya ne ni ma.
A'a, ka fara ansa min in faɗi abin da ke baki na tukuna in ya so.
To ba haka ba.
Ba haka ba.
Ba haka ba, ni ma ina da tambayar da zan miki. Misali yanzu yanda kika ɗauko kika ce misali mata da miji. Mata na aiki da har tana ɗaukan wani albashi ko tana samun wani riba na kasuwanci da ya fi namijin. Tsakani da Allah za ta taimaki iyayensa da danginsa? A ina aka taɓa yin haka? In ma akwai su, a ina ne? Don mu ba mu taɓa gani ba.
Amma da aka expect da aka expect matan ta taimake ka. Kai ka biya mata kuɗin makaranta?
Ok, ni na biya mata kuɗin makaranta da sauransu.
Eh, kai ne ka biya kuɗin makarantan.
Amma kuma ni Amma kuma ni dai da na tashi biyan sadaki, na biya sadakinta ne.
Waɗanda suka biya kuɗin makarantar ka ce ba za ka taimake su ba, amma kana son ita ta taimake ka.
Shi ne na baki misali ai, idan ita ta fi mijin ƙarfi, idan ita Ai shi sadaki ko 200 ne.
Saboda mene? Nawa ne sadakin? Kana ta wani maganar sadaki, sadaki. Za a ɗauka ka ɗauki duniya ne gabaki ɗaya ka biya sadaki.
Shi sadaki ko ɗari biyu ne. Ko 200 ne, abin da ya bani dama ya bani ina sama da ke kenan sadaki.
Da Allah ka daina kiran sadakin nan, zai za a ɗauka ko wani miliyan ne ka biya sadaki.
To yanzu tsaya, to yanzu tsaya, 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 tsaya. Akwai wata tambaya kuma.
Kwata kwata ma kila bai wuce 100,000 ko wani abu ba.
Da akwai wata tambaya kuma.
Okay.
Duk da mun san cewa bai zama ka'ida ba, bai zama dolen dole akan sai miji ya taimaka ma iyayen matarsa ba. Abu ne na ganin dama, na kyautatawa da a'a, kar ki mai da shi dole.
Dole ne, dole ne kawai. Dole ni na mai da shi dole.
Kar ki mai da shi dole.
Ƴan uwana mata, na mai da shi dole.
Yan uwana maza, dole ne ku tsaya kan duniyanku domin ku san cewa ba dole bane taimakawa, ganin dama ne.
Mijinki baya taimakon ki, baya taimakon family ki, ki rabu da shi, ni na mai da shi dole. Dole ne.
Ganin dawa, to shikenan.
Ni ma to ganin dama ne idan ina karɓan kuɗin da ya fi namiji na, ba zan taimaka mishi ba.
Soyayyar ce mafi mahimmanci. Soyayyar ce mafi mahimmanci a zamantakewa na aure ko kuma taimakawa, ko kuma ni na ɗauko ki.
Dole kai ne za ka yi komai 100% tuna haka Allah ya ce.
To shikenan, dangin naku ma sun zama marayu kenan, tunda komai za musu kenan.
Eh.
Da.